To jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a wannan shiri na Gaskiyar Magana da ke zuwa muku daga nan tashar YouTube ta DW Hausa. Muna muku godiya da kuka zo wannan tasha tamu kuma kuke ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumunta. A wannan mako shirinmu na Gaskiyar Magana da ke duba al'amuran zamantakewa, siyasa har ma da nishaɗi zai tattauna akan tasirin waƙa da kuma mawaƙa a wajen kushewa ko tallata ɗan takara a zaɓen shugaban Najeriya da ke tafe. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Naziru Sarkin Waƙa, wanda ke tallata takarar Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Haka kuma nan gaba muna sa ran shigowar Dauda Kahutu Rarara, wanda shi kuma yake tallata manufofin Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC. To yanzu dai haka muna tare da shi Naziru Sarkin Waƙa ne. Hajji Naziru, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka dai, Zahraddeen.
To ya siyasar Najeriya kuma siyasar jam'iyyar PDP, wani hali kuke ciki?
To siyasa dai ga tana, alhamdulillah. Siyasar Najeriya ana nan ana karawa dai yadda kamar yadda aka saba kowane lokaci. Sai dai wannan siyasa kamar ta ɗan bambanta da ragowar waɗanda ake yi a baya. Duba da yadda ake ta ƙoƙarin yin ta lokacin da gwamnati take kuma tsare-tsarenta da take ganin su suka kamata.
Haka, na san nan gaba a cikin tattaunawar za mu yi magana akan tsare-tsare da manufofin gwamnatin da yadda hakan ke ma haifar da wato zafafan abubuwa a da'irar siyasar ta Najeriya. To amma idan muka dawo kan maudu'in mu na tasirin ku a waƙa a siyasar, wani irin kai a ganin ka wani irin tasiri kake ganin waƙa ke yi wajen nasarar zaɓe ko faɗuwar ɗan takara?
To, gaskiya waƙa tana tasiri ƙwarai da gaske idan muka ɗau fuskar shi kansa tallata ɗan takara a lungu da saƙo. Kusan a nan ne waƙa ta fi tasiri. Za a iya manya ka ga kowane babba ko kowanne wanda yake birni ya san ɗan takara. Amma wanda suke cikin lunguna da saƙo, lungu da saƙo, su ba su san shi ba. Dan yanzu ina tabbatar maka akwai 'yan takarar da in ka tambaya wani zai ce ma ai bai san ma sunansu ba. To amma kuma inda a ce a'a suna da wata waƙa wacce ta karɓu, ta shahara, take zagayawa ko'ina, to dalilin wannan waƙar sai ka ga kowa ya san shi. A'a, ko da ba zai zaɓe shi ba, amma ya riga ya gane shi, ya tallatu, yana jin sa. Da an zo ana magana a da wane da wane ake tunani, za ka ga sun sako sunansa. To wannan shi ne. Ita waƙa ta fi amfani ne a grassroots. Irin kaman
Wato siyasa da wuraren mutane na ƙasa-ƙasa a siyasance.
Yawwa, na ƙasa-ƙasa a siyasance.
Inda kuma ake cewa kamar nan ne ƙuri'un suke ko?
Yawwa, a nan ƙuri'un suke, su ba ruwansu da ɗaga jarida. Kuma in kana magana a rediyo ba lallai su tsaya su saurare ka. Wasu ma ba su damu da rediyon ba, wasu kuma ba su da waya. Kamar yanzu yanda ake yayin waya-waya. Wasu kuma ko suna da wayar, in dai ba 'yan wannan bidiyon kai musu da sauransu ba, to ba za su saurare ka ba. To ka ji.
To Naziru Sarkin Waƙa, ka yi waƙar APC sai kun ba ta wuta wa jam'iyyar PDP, kamar wane irin tasiri kake ganin wannan waƙa ta yi wajen nemar wa Atiku Wazirin Adamawa ƙuri'un 'yan Najeriya?
To, alhamdulillahi, kusan muna sa rai, tunda ba a kai ga sa ƙuri'un ba. Muna sa rai da izinin Allah da akwai magoya baya da yawa daga ɓangaren mu da kuma mutane daban-daban wanda yanzu sun dawo ra'ayin Shi mai girma Waziri, saboda yanayin yadda aka yi wajen ake ciki kai wajen gudanar da harkar kamfen ɗin, duk inda aka je za ka ga mutane suna haba-haba kuma suna shauƙi da waƙar. So ka san ita waƙa wani abu ce, nuna shauƙinka da ita yana nuna amincewarka da ɗan takarar da ake wa in ta siyasa ce. So ko ya kake son waƙa, idan baka ra'ayin mawaƙin ko kuma baka ra'ayin wanda aka waƙa, so za ga mutum bai damu da ya saurari waƙar ba kwata-kwata. Ko kuma ko da ta zama akwai waƙar da ko baka yin ɗan takara dole sai ka saurara saboda maybe ta yi daɗi ko wata ma'ana. To amma sai ga mutum ba zai saurara ya nuna shauƙinsa a lokaci ɗaya ba, saboda me? A'a, ka a ce ya bi. So amma duba da yadda mutane suka karɓi waƙar ƙwarai da gaske, so muna sa ran da izinin Allah ita ma ta taimaka 100% wajen shigar da takararsa lungu da saƙo da kuma jawo hankalin wasu mutanen zuwa ga abin da ya dace.
Na ga wani lokacin haka idan an sa waƙar shi kansa a ɗan takarar naku Atiku Abubakar haka za ka ga yana ɗan rinsinawa haka, kamar idan aka sanya waƙar me yake cewa ko kuwa ya waƙar take yi masa?
Eh, wannan ai kaman kusan shi kamar yana da bambanci da ƙwarewarsa a siyasa da ta ragowar ba ɗaya ba ce ba. So in dai za a sa waƙa irin wannan, mutane suna miming, lokacin da suke miming haka su ga kana taya su. So shi a menene zan ce, a fahimta ta da yawan mutane, so gani suke hakan yana nuna baka da girman kai, hakan yana nuna za ka zama abokinsu.
Idan wato yana bin waƙar da kuma waƙar kuka rera masa.
Ka fahimce ni? Yawwa, in yana bin waƙar. Yawwa, sannan kuma ba duk da dai ba kowace waƙa ba ce, sai wacce ta zama an karɓa, karɓuwarta ne zai sa kai kanka ka yi shauƙi kana bi ɗin. Ba wai a'a a kowacce ba ce, wata gashi baka iya ba, amma yanayin kiɗan, saboda dai wannan ƙwarewa ne kawai dai a siyasa, gaskiyar magana.
To na ga kamar
Yana son waƙa ƙwarai da gaske. Yanzu ta kai ta kawo cinikin mu ake yi. Ciniki yadda ka san za a sai ɗan
Kamar to kamar naira nawa?
Ya danganta. Ni kaga recently an taya ni miliyan 150 da kuma motar miliyan 80 ban siyar ba.
Wato idan da za ka bar tafiyar Atiku kenan ka shiga wata tafiyar?
In shiga wata tafiyar daban ba. So ya danganta ta ya tayi ne dai, duk wanda zai ma magana shi zaɓe in za ka yi kawai an ta shi kai tsakaninka da mawaƙa, to su tallata ma kawai ɗan takara.
To amma kafin mu tafi mai nisa sosai, Haji Naziru, kai a gidan Atiku to nawa aka baka kenan in dai har an kawo maka miliyan 150 ga kuma motar miliyan 80 kuma baka matsa ba?
Eh, wannan kuma ai wani abu ne na sirri da aƙida, ya danganta. Ai shine na gaya ma cewar ai yanzu ka tambayan na gaya ma gaskiya ne na yadda ake.
Dama sunan shirin namu Gaskiyar Magana ai.
na tabbatar Eh, sunan shirin Gaskiyar Magana. To gaskiyar magana ba na tunanin za a yi wani zai gaya ma cewa wai na je gidan Atiku. Saboda lokacin da na je gidan Atiku ma, ni ina ji waye gari kawai aka yi duk garin aka ga na je.
Yanzu kamar shi Naziru da aka bashi, da aka yi masa tayin naira miliyan 150 da mota kuma ta naira miliyan 80, ya ƙi yadda ya karɓa domin ya tsayawa Atiku Abubakar, kamar yadda ya ce akwai manufofi na
Wasa yake yi wannan wasa, ka san wasa? Ai na gaya maka tun ɗazu, na ce shi lokacin da yake maka wannan magana ya ɗauka labari na ake yi, amma wannan ba wasa ba ne. Maganar da yake yi ya ɗau ni dai da yake faɗa ba wai me yake cewa yan fim yake gaya ma ba koko a fim yake faɗa.
A'a, zahiri ne wannan. Ya kamata kai da yin maganar ka gaya masa wannan fa da gaske ne, ba a cikin fim ake yi ba. Magana an bashi 150 ko miliyan ko motar miliyan 80, duk wannan ma mai aikace ai an wuce shi. An mu duk muna ba na da samun mota abin da zaka ban, ba na da samun kuɗi abin da zaka bani. Ka gane, in zan maka wanda lissafi zan ce ina so ka
Ma Naziru abin da ya ce kenan bai buƙatar wannan, yana son Atiku Abubakar ya ci domin a ƙara
Idan zan ce ka bani kuɗi misali, to ai kaga shi tunda ma aka bi wannan gabar tunanin shi in zai samu kuɗi zai canza wani guri. Amma in ba haka ba ai babu wani lissafin. Ana magana ƙasa, ana magana ƴaƴa da jikoki, wa yake magana abin da za a samu?
Amma Rarara, ina ƙara ankarar da kai, Naziru cewa ya bai san wannan kuɗin, an yi mishi ta ya ce bai so, ba cewa ya zai karɓa ba.
Ka gane? A'a, ba fa bai so ba ne. Na gaya maka, ni kuma na nuna maka wannan maganar yayi ta kusan ya ɗauka a labari na ake. Shi wannan muna maka maganar zahiri ne. Wannan maganar da ya faɗa kawai ya faɗa ne ko dan kai ka ya kace aka ji daɗi, amma na gaya miliyan 150 ai da yawa a cikin su. Ba wai ko dan takarar ya ganta a ƙasa wannan ai sai yanda ta yi. Dan da wuya su ƙara ganin shi a gurin kamfen ɗin, bare kuma shi ne zai.
Duk da shugaban ƙasa bai fito a fili ya ce wannan ɗan takara na ba ne, amma kowa ya san ɗan takararsa.
To wane ne ɗan takarar shugaba Muhammadu Buhari kenan tun da kai?
Ya za a yi Kai a iya tunaninka, ya za a yi shugaban ƙasa ya yadda ya wannan ƙarshen mara kyau? Ya za a yi ya ɗauko ya gama mulkinsa, yana a kuma iya tunaninsa ya yi wa mutane abin da zai iya, yadda ya san Najeriya, ya san shi kurɗa-kurɗarta, kuma zai zo zai sauka ya ɗau Najeriya ya miƙa ta hannun wanda ya san ba wani irin. Yanzu baka ga bidiyon da yake yawo ba jiya na Sokoto ne? Yana cikin mota, dafe shi fa aka yi haka fa, ana dafe shi kai yawa.
Wai shi wa kenan kake wannan magana ne?
Shugaban Shi Bola Tinubu.
To Naziru, dama ku 'yan jam'iyyar PDP kun jima kuna nuna cewa Bola Ahmed Tinubu bai da kuzari, lafiyarsa ba ku gamsu da ita ba ta iya jagoranci Najeriya. Amma kuma abin da ake gani cewa lafiya wani abu ne wanda Bature ke cewa personal, abu ne wanda bai kamata ku dinga shiga wannan hurumin ba, ɗaya kenan, kuma kowa yana zai iya ciwo, kowa zai iya warkewa. Na biyu kenan. Sannan na uku, ana ganin Bola Ahmed Tinubu kamar tunda ma muna maganar waƙa ne haka da muna ta ƙoƙarin samun Rarara har yanzu ya shigo cikin tattauna, idan har mun same shi zai yi mana bayanin yadda shi Rarara ɗin yake cewa Asiwaju zaka ga Tinubu da kansa yana rawa yana menene na abin nan, shi ma waƙa tana tsima shi. Shin yanzu irin wannan abin bai zama dalili da za ku gane cewa Bola Ahmed Tinubu kamar yadda yake faɗi zai yi aiki ana rantsa da shi ba ya ce da Najeriya gaba?
To yanzu wannan magana da kai haka take. Ita lafiya abu ce da ba a shiga kamar yadda ka faɗa, Bature ya ce. Amma ka fa sani fa Najeriya ƙasa ce da musulmi percentage ɗinsu yake da mugun yawa. So mu kuma abin da musuluncin ya nuna mana cewar a cikin abin da nagartar da ake ɗaukar shugaban ƙasa ko shugaba kowane iri akwai duba lafiya. Na gaya ma a baya na ce maka mu fa da iliminmu da muka sani na zahiri shi za mu auna da shi. Wancan ilimin zai samu lafiya ko ba zai same ta ba, wannan daga Allah ne.
Shi Naziru da sauran mutane da suke jam'iyyar PDP suna magana akan cewa Bola Ahmed Tinubu da kake ma waƙa da wani bidiyon sake yawo haka kana rerawa kana Asiwaju, shi kuma yana bin ka yana rawa haka yana abin nan haka. Waɗanda suke jam'iyyar PDP suna cewa Bola Ahmed Tinubu bai da lafiyar da zai jagoranci Najeriya. Me yasa ba za ku yi haƙura ba ku ji abin da 'yan jam'iyyar PDP suke ƙoƙarin ankarar da ku, kar ku jefa Najeriya cikin wani hali da za a zo a samu matsala?
Eh to ai abin da ya sa muka kasa haƙura dan kada su su jefa Najeriya cikin wani hali ne. Amma shi wannan da suke cewa bai da lafiya shine lafiyayyen. Saboda na gaya maka ni ban tunda ni ba likita ba ne ba. Ban da ikon cewa wani lafiya shi lau, wani bai da lafiya, wani kaza, a'a. Ni mai aikata ba wani ɓangaren na karanta ba. Amma ni mai aikata iya inda na fahimta a fuskanta ta ba wani ɗan takara da ya cancanta da wannan ƙasar kamar shi. Wanda baya buƙatar komai, duk abin da ka sani na duniya bakin gwargwado Allah ya bashi. Shi abin da yake da buri yanzu shine ƙasar ce a zuciyar shi. Wanda Allah kawai addu'a za mu yi masa, Allah ya riko da hannun shi, Akan wannan ƙasa, duk wani abu da muke da buƙata na taimako wanda zai taimaka ma 'yan bayan mu ya taimaka mana. Shine muke tarjima akai, ba wai magana wai mu samu wani abu ko ai kaza, duk ba wani magana. Wannan magana wai an bani kaza, an bani kaza, da an wuce nan. Ka gane wa zai me aka ce wa zai zo ma ya ce zai ba Rarara mota wai ya wai buwan layi ko ko ya ce za a ba Rarara kuɗi buwan layi?
To amma amma Rarara kai Amma abin da nake son an da kai Rarara shine
Kaga ai sai wanda aka rena ma za a wannan tayin.
Kana ji na?
Eh.
Akwai 'yan Najeriya da akwai dubban 'yan Najeriya da za su kalli wannan tattaunawa a yanzu da kuma nan gaba. Shin kana son ka tabbatar musu da cewa kai da kake wa Tinubu waƙa baka samun taro da sisi, kuma babu wasu kuɗi da suke shigowa ta wannan wurin?
Ba wai magana Asiwaju ba bani kuɗi ko yana bani kuɗi ba. A'a, yanzu ni inda hali ni nake ɗaukar kuɗi na in sa a harkar Asiwaju, saboda ni yayi min, yayi min, yayi min, ba wai a ce ya min tare da ba, yawo mai gidana, yawo masu gidana, yawo abokai na, yawo wana. To duk wanda yake yin wannan, shi abin da ake duba shine a'a, wannan me yayi kafin ya zo.
Daga abin da muke gani, Bola Ahmed Tinubu yana hawa mumbari yana yin jawabinsa da kansa, kuma 'yan jam'iyyar APC suna gaya mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya, waɗanda suke huɗa da shi. Me yasa ku ba za ku gamsu da wannan ku kuma ƙoƙari tun dai har da ku da Waziri kuna son ci gaban Najeriya, ku yi haƙuri ku kuma ce Bola Ahmed Tinubu mun baka goyon baya don Najeriya ta ci gaba?
Kai tun da kake Ya Najeriya za ta ci gaba da abin da yake zahiri? In Allah ya ce ka ku yi abu ku yi, ku ce za ku ci gaba. In annabi ya ce ka ai abu, kawai Allah ne ya ce ka ai. Ba annabi baya goyon bayan ɗaukan shugaban da bai da lafiya. Baya. Sannan kuma yanzu kai a yanzu yadda ka faɗa, kai yana sun ce yana da kuzari, yana da ka mutumin da bai ma san cewar Atiku bai taɓa Senate president ba. Kana ji bai kira Atiku Senate president lokacin ya ce su suka sa ya zama Senate president. Ya kuma kira shi gwamna na ko Anambra ne. A ina ya yi gwamna Anambra?
To amma baka ganin wannan kamar tuntuɓan harshe ne, kamar yadda kuma Atiku a Jos ɗin zai ce PDP, ya ce AP APC APD irin shi ma irin wannan abin haka.
Ya tuntuɓan? To yanzu yanzu misali, na yadda yanzu Atiku ya tuntuɓan harshe. Ya ce A, sai dawo ya ce PDP, PDP. So Atiku so ɗaya aka same shi da wannan abu. Shine kuskure. Wani abun fa Allah ne yake nuna muku. Shi wannan yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, ya duk inda aka je aka zauna. Mutum kai na da Allah mutane.
Naziru Sarkin Waƙa, kada ma mu ja maganan nan sosai. Akwai wata hira da ne da wani daga cikin magoya bayan Bola Ahmed Tinubu, ya tabbatar min da cewa Atiku Abubakar ya girmi Bola Tinubu. Shin ba ku ganin kamar shekarun Atiku sun fi za su wannan ɗinsa za su kawo masa na kasu wurin tafiyar da Najeriya idan ma ya ci zaɓe?
Yanzu kai a sanin ka shekarun Bola Tinubu nawa?
A wannan kai zaka ba mu ansa, ni na ce maka ga abin da wani magoyan Bola Tinubu ya shaida min.
Kuma kai sai ka yarda da haka? To aiko in Atiku ya girmi Bola Tinubu, in Atiku ya girmi Bola Tinubu, a hakan ma, a hakan ma, a hakan ma, to gaskiyan magana, to duk wanda ya ƙara fitowa ya ce Bola Tinubu lafiyayye ne. Wannan kawai musuluncinsa ma za mu zo mu duba shi.
Ana zargin ku mawaƙa, Dauda Kahutu Rarara, kuna amfani da kalmomi da suka wuce gona da iri wurin tallata ɗan takara, kamar kun san cewa ɗan takarar da kuke tallatawa ba shi da wasu siffofi na inganci, amma domin waƙa ku ta yi daɗi, domin jama'a su yarda da ku, kuma sai ku kawo wasu kalmomi da za ku kawo siffofin da ɗan takarar nan bai da su. Kuma waƙoƙinku suna da tasiri a wurin jama'a. Mutane suna ta fargabar irin wannan abin da kuke, anya kuwa ba za a waye gari a zarge ku a ce ku ne kuke kawo ƙasar nan 'yan takara ko shugabanni waɗanda ba su da ƙwari ba?
Duk wanda ya ce yana zargin wani abu sai ya ce maka kaza, sai ya kawo maka inda na faɗi wata abu magana wanda ba daidai ba, ko inda ne wata magana akan wani wanda ba daidai ba ne, shine zai me ya kace wannan ne zai tabbata. Tunda yanzu ba kotu aka je aka ce an yanke hukunci an ce Rarara ya ce kaza kaza ba. Wannan magana ce ta siyasa. Dan takararmu na jam'iyyarmu shi muke tallatawa. Dan takarar nan tamu mun faɗa, mun faɗa, ba wai iya Najeriya ba, duk Afirka ba kan ɗan takarar da capacity kan Bola Tinubu.
Duk Afirka, ban ce wai iya Najeriya ba, a Afirka kaf idan za a yi zaɓe na bana wannan shekarar da za a yi, ba wani ɗan takara capacity wanda ya wuce Bola Ahmed Tinubu, kuma insha Allah zai ci zaɓe. Abin da ya sa muke ƙara ce maka kamar ya ci zaɓe ne, wuyarta a yi zaɓe ya ci. Saboda ai wannan abin da ake cewa masu yin sabata suna yin magana canjin kuɗi ko mai kaza kaza, ai ana ganin kamar za a iya hana shi wani abu. Tunda shi ma Atiku Abubakar ne ga ɗan takarar PDP ya zo yana cewa yana goyon bayan wannan canjin kuɗin, to dan me yanzu wanda ya ce yana goyon bayan wannan canjin kuɗin, abin da ake kwanta mu talakawa, shi ba Tinubu ba wai yana yi dan magana wai zaɓe ba ne, yana yi dan mutanen da ake mulka ban ba sa so.
Amma Nasiru Nasiru Sarkin Waka tuntuni dama ya ce babu wanda ya ji Atiku Abubakar ya fito da bakinsa ya ce yana goyon bayan wannan sauyin.
A wallahi ya fito ya faɗa.
Abin da
Ya faɗa abubuwa da yawa an faɗa ai. Ai akwai bidiyoyi wanda suka, akwai kuma hujjoji wanda suka yi magana akan Atiku Abubakar ya ce ya goyi bayan wannan canjin.
Amma kuma kamar wasu suna cewa bai ce ya goyi bayan wa'adi ba, ya dai ce wannan sauyi dai tana da kyau.
A'a, ya ce ya goyi baya fa. Ya ce ya goyi bayan da ya kasa bai kamata a ƙara ƙarawa ba. Ka gane? Bai kamata a ƙara ƙarawa ba. Ai duba za ka yi maslahar su waye a ƙasa, su waye a sama. Talaka sun fi yawa. Saboda tunda su ne a ƙasa ya kamata a taimaka musu. Duk magana da muke kenan ba. Wanda ba shi da shi ɗin nan, wanda yake kukuwa da 10,000, kuma ita ce rayuwar shi, kuma ya tsaya a kanta. Kuma ka ce wannan 10,000 ta zama expire. To ya zai kashe kanshi ne? Ka gane? Bayan muna cikin wani ibtila'i da muke mai aikata na wannan karin na rayuwa, saboda haka idan ka zo ka faɗo da mu cikin wannan abun kuma wani abu ne zai juya daban wanda ba za a so ba. Duk da na san shi gwamnan banki ina ga yana yi ne saboda ya sunan abun, saboda maganar stamp duty ɗin nan, saboda ta baje. Kuma wannan maganar ba ta baje ba. Maganar stamp duty ɗin nan in ma ba a fara ta ba, yanzu za mu fara ta. Magana akan maganar abin da Gudaji ke magana na wayannan kuɗaɗen, dole gwamnan banki ya kamata ya bayanin sa a gaban majalisa, a gaban shugaban kasa. Idan ko shugaban kasa ya bar wannan abin, to akwai wani abu a kasa. Idan shugaban kasa ya bar gwamnan banki aka ce ya ci banza akan maganar stamp duty, ba a ji inda magana ta tsaya ba, to ya kamata a fito ko dai a karyata Gudaji ko kuma a kama gwamnan banki.
To, Naziru Sarkin Waka, mu matsa gaba. Tun farko galibin 'yan Najeriya ba su yi tsammanin shugaba Muhammadu Buhari za a zo 'yan Najeriya su riƙa ƙorafi da gwamnatinsa da manufofin gwamnatinsa ba. To, sai kasance yanzu kuma gashi an zo gwamnati ta ma kusan karewa, amma kuma ana nema abin nan haka. To, abin da mutane suke cewa shine idan har Atiku Abubakar, wanda watakila bai samu, wasu ke ganin bai samu karɓuwar da Buhari ya samu a 2015 ba, idan har aka samu dai aka kukuta Atiku Abubakar ya ci zaɓen nan, anya za a wanye lafiya da 'yan Najeriya?
To yauwa, shine yanzu nake so yanzu kaga gara da kai maganar nan. A wancan lokacin mu muke ta miƙa shugaban ƙasa ana dawo mana da shi. In mun miƙa shi a dawo mana da shi. In mun miƙa shi a dawo mana da shi. Ka gani? Da muka ƙara miƙa shi sai aka karɓa. To kuma sai Allah ya sa mutumin nan ya zo, wasu mutane suka shigo jikinsa suka tattare shi. Dan ni har yanzu bana wai wani irin zarginsa da a'a. Tunda dai mutane suka tabbatar cewa shi ba ɓarawo ba ne. To kaga kenan ɓarayi ne suka biyo shi suka hana shi rawar gaban hantsi. To yanzu kuma in ka ɗauka za ka ga ai shi Wazirin Adamawa ai miƙo shi ake muna mayarwa, miƙo shi ake muna mayarwa, miƙo shi ake. To yanzu da aka miƙo shi, in Allah ya yarda da muka karɓa ɗin nan, sai mu ga sauyi na alheri.
To idan
Dama an ce asa an takrahu shay'an wa huwa khairan lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharran lakum. Za ku yi ta san abu sai ga ƙarshe abun nan fa sharri ne ba. Za kuma ku yi ta gudun abu kuna kin sai ga ashe wannan alheri ne. To ƙarshe dai duk Allah ne ya sani.
Haka. To Naziru, a yanzu haka 'yan Najeriya suna cikin rudani dangane da wato amfani da tsaffin kuɗi.
Ba mu ba.
Wasu kotun koli ta ce a dakata, gwamnatin Buhari ta ce Kotun kolin ba ta da hurumi, babban bankin Najeriya ya ce kaza, kai ma ka ce kaza, Atiku Abubakar ya ce kaza, Bola Tinubu ya ce kaza, kowa ma dan a Najeriya yana cewa ya ce kaza. Idan har Wazirin Adamawa ya yi nasara a zaɓen nan, kamar me zai yi don ya sauƙaƙa wa 'yan Najeriya akan wannan al'amari?
To, abin da muke sa rai daga gunsa shine idan ya samu, ba wai magana ba ce ta wanda suke da tsohon kuɗi a ci gaba da karɓa. Idan ka ce ni a nawa tunanin na ke ma magana, in kuma za a tambayin shawara. In ka ce min wanda suke da tsohon kuɗi a ci gaba da karɓa, still dai ba maganar talaka kake ba. Saboda shi yanzu talaka wanda yake nemo 2,000, 3,000, 5,000 ya mu'amalar sa, wani talakan da zai cewa bai taɓa riƙe 100,000 ba, wani ya cewa bai taɓa riƙe miliyan 1 ba. To yanzu mai jarin miliyan 1 2 ma ba magana yake ta a karɓi kuɗinsa ba. Shi yanzu matsalar talaka shine ya za a yi kuɗin su wadata ya ɗiba, ya za a yi in ya je banki ba wahala ya ciri kuɗinsa, ya za a yi kuɗin su wadata a gari wanda zai sai da kayansa ba sai ya je banki ba ya yi transfer, saboda wannan 'yan Yahoo ɗin da sauransu masu kwashe kuɗin mutum ma yana banki, kuma in ka je banki, bankin su ce ba su yadda ba, su ba ruwansu. Ya za a yi su ci gaba da hada-hadar kuɗinsu? Shi ne matsalar talaka. Amma talaka ba shi da kuɗin wanda suke magana a ci gaba da karɓar kuɗi tsoho, waɗanda suka tara kuɗi ne dinƙin, ko kuma a wanda suke zuwa su karɓo kuɗin ɓarayin gwamnati da suka tara su zo su kawo banki a canjar su ne, ko kuma su zo su ci gaba da siyan kayan talakawa cikin ƙauyuka, suna ba su tsohon kuɗi, suna wahalar da su, suna turo su bankuna suna shan wuya. Su ne suke so a ƙara wa'adin kuɗi. Amma ire-iren mu da nawa gare ga kwata-kwata da za ka zo a ce wai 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 ka kasa. A'a, yanzu mu matsalar mu cash ɗin ne kawai ya wadata, amma kuɗin mu already tsoho mun canjar da shi. Waɗancan masu so a ƙara wa'adin karɓar tsohon kuɗi ba wai 'yan waɗanda suke zuwa a su zauna su samu kuɗi ba ne, ko talaka da aka ce ba talaka ba ne. Talaka yanzu kai ka sani, ni na sani, matsalar su ɗaya ce. Kowa kukan da yake kuɗin nan ba su wadata ba, shikenan.
To Naziru, kamar idan muka dubi kalaman gwamna Nasiru El-Rufa'i, shi ya ma umarci mutanen jiharsa na Kaduna su ci gaba da amfani da tsaffin kuɗi, kar kuma su je banki. Sannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda muka so ya shigo cikin wannan tattaunawa, matsalar na'ura ta hana shi shigowa har yanzu, shi kuma ya magana cewa idan har Bola Tinubu ya ci, zai cire gwamnan babban bankin Najeriya wanda ke ƙaƙabawa 'yan Najeriya wannan tsari da ke cutar da su, ya kasara al'amuransu na kasuwanci da zamantakewa. Shin ku idan Atiku Abubakar ya ci zaɓe, a takamaiman abu me 'yan Najeriya za su gani a taƙaice?
Ai abubuwa ne da a bayyane suke, da yawan su fa za a yi su, an yi su a gwamnatin nan, wanda lokacin sai da mai girma waziri kafin wancan kamfen ɗinsa sai da ya ce sai zan yi kaza. Kamar misali magana NNPC, ya taɓa maganar sai da ita, aka dinga jifansa magana, kun ji zai sai da matatan mai, kun ji, kun ji kaza, kun ji kaza, kun ji kaza. To amma ƙarshe dai me gwamnatin da ta hau ɗin sai da ta gane ai mafita sai abin nan da ya faɗa shine mafita. Sai da aka yi shi.
To yanzu mafitar ake nema, idan har 'yan Najeriya sun aminta da ku, me za ku yi musu?
Yanzu in Najeriya sun aminta da mu, ai magana ce ta a shiga ɗakin a gani wane irin datti ne a ciki, meye mai amfani, meye bai da amfani.